Wannan ita ce jarumar fina-finan kudancin Najeriya, wato Mercy, wacce ta musulunta tare da bayyana sunanta na Musulunci a wajen taron tafsirin Alƙur'ani a ranar Asabar ɗin nan cikin watan Ramadana. Mercy, wacce ta bayyana sabon sunanta na Musulunci, wato Hajiya Minat Adebayo, kafin wannan lokaci ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Nollywood, wato masana'antar fina-finai ta kudancin Najeriya, wacce ta yi fice a wannan sana'a tare da samun nasarori daban-daban. Minat ta bayyana wannan sabon sunan nata ne a wajen wani tafsirin Alƙur'ani wanda mijinta Adebayo ya shirya, kuma aka gayyaci manyan baƙi a ranar Asabar ɗin nan, wanda a wannan waje ta bayyana sunanta da Hajiya Minat Adebayo tare da nuna farin cikinta da kuma godiya ga Allah na irin nasarar da ta samu na komawa addinin Musulunci. Inda ta bayyana cewar wannan ne karonta na farko da ta halarci wajen tafsirin Alƙur'ani, kuma ta fahimci abubuwa da dama, ta ƙaru da abubuwa da dama. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da Minat ta bayyana a wajen wannan taron tafsiri da mijinta ya shirya.
Da yardar Allah, sabon sunana shi ne Hajiya Mina Mercy Adeoti. Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da wannan tafsiri, wanda shi ne karona na farko. Kuma azumi yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin addinin Musulunci, wanda kuma ake haɗa mutane a wajen tafsiri, tare da bayyana musu da tunatar da su abin da Allah ya ce, da kuma dokokin da Ubangiji ya shimfiɗa, haɗi da abin da Manzon Allah ya zo da shi, duk dai domin a tunatar da al'umma su kiyaye dokokin Ubangiji. Ina farin ciki matuƙa da mutanen da suka zo wannan wurin tafsiri. Ina farin ciki matuƙa da mutanen da suka zo wannan wurin tafsiri. Na koyi yadda ake yin sallah, kuma ina kan koya, zan kuma ci gaba da koya.
And I know with time I will improve. I'm hoping to go for Hajj this year by the special grace of God, inshallah. And so it's a learning process. It's exciting for me. It's new, and I have a lot of
Akwai mutane, 'yan uwa da abokan arziki da suka mara min baya sosai, har da ƙawata ma wacce ta yi mini kyauta.
Teaches me one or two things. I feel so blessed and loved.